Wal imanu bil yawmil akhir. Haka ne? Haka ne? Ko an manta? To anan za mu tashi. Wal imanu bil yawmil akhir. Za mu tashi yin imani da ranar ƙarshe. Imani da ranar ƙarshe bayanai guda biyu ne zuwa uku. Malamai suka ce bayani na farko, abin da ake buƙata, imani da ranar ƙarshe, ka yarda kai kana da ƙarshen rayuwa. Shine bayanin da ake so, kuma shine babban bayani abin da ake buƙata. Ma'ana, duk abin da kake yi, ka gane fa kana da ranar ƙarshe, wata rana ba kai. Shine na farko. Abu na biyu, ka yadda kuma idan ka mutu nan akwai ranar da za a yi hisabi, ayyuka na gari da wanda ba na gari ba na ƙarshe. Daga shi duk inda ka je ka shiga, in aljanna ne aljanna ne, idan wutan ne wutan ne, Allah ya tsare mu. Wannan kenan. To sai malamai suka ce abun da zai nuna maka, zai nuna mutane mutum ya yarda da ranar ƙarshe, aikinsa. Aikinka shi zai nuna mutuwanka, ka yarda da lallai za ka mutu. Amma wani ce maka ya yi imani da Allah, amma kaga ayyukan da yake bai kama hanyar addini ba, ayyukan da yake bai kama hanya ta gari ba, to wannan fa sai a hankali. To wannan shine fassara fa a taƙaice yadda malaman suka yi mai ake nufi da ranar ƙarshe. Wannan kenan. Kullum muna magana akan yawmul qiyama, ranar kiyama. Kiyama guda biyu ne. Suka ce duk wanda ya mutu, in yau kiyama ka ta tsaya, kai kam kaga taka ta tsaya. Me ya gani da tsayuwarsa? Babu aikin da za ka yi sai aikin da ka riga kai kafin a yi tashin kiyama kuma. To don haka Allah ya samu dace. To don haka haka ake buƙata kowa ya saka wannan a cikin zuciyarsa. Suka ce al'imanu bil yawmil akhir huwa, shine mai littafi kuma yace an yata ida shi baligi mai hankali musulmi ya kudurta a zuciyarsa annahu, cewa al'amari ya ti yawmun, akwai ranar da zai zo masa, yuqalu lahu, ana kira wannan ranan yawmul akhir, rana ta ƙarshe, ko ta rayuwarka, ko idan aka yi hisabi tsakanin mutane da dabbobi da aljanu, ya zama ƙarshen hukunci kenan. Aw yawmul qiyamati, ko kuma ranan tsayuwa gaban Allah, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, yana zuwa ranan da mutane za su tsaya gaban Allah, shine ranan kankar ranan ƙarshe. Yadda da shi babba ka bari na gaya mana aikinka, duk abin da zaka furta, in dai aikinka ya saba da abin da kake furta, to ko don kawai dai baka yadda da ranar ƙarshe ba. Suka ce yadda din shine tafna fihi duniya. Duniya da muke cikin nan, wallahi tallahi za ta kare, duniya za ta kare gaba ɗaya. Shine wani ce tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilun, ka nemi guzuri a nan duniya don kai din matafiyi ne. Wa rahmatuhu zukrun liman huwa rahimu. Suka ce shi wato ramar Allah ko kyautar Allah na nan ga wanda yake kyauta bayan Allah. A can tsakiyar littafi yake cewa walau ishta alfan thumma alfaini badaha, da za ka rayu shekara 1000 ko kai shekara 2000, fala budda min yawmin tasiri ila qabri, akwai wata rana dole kana cikin kabarin nan. Yace fa kam min sahihin mata min ghairi illatin, ya ce sau da yawa mai lafiya ya mutu ba tare da illa ba. Sai ce wa kam min saqimin asha hina min ad-dar, ya ce sau da yawa mara lafiya kuma ya daɗe yana rayuwa bai mutu ba, kai da lafiya ka kuma ka mutu. To wannan yana mana gargaɗi ne akan wannan duniyan, ka gane ba za ta kare, wallahi ka gane za ta kare. To haka wannan kullum maluma da almajirai mu ana faɗakarwa, wallahi mu canja yanayin. Duk yadda kake son ka za ta barta. Muna gani dai a Najeriya kam, tun da aka yi Najeriya ba a taɓa darasi irin banan nan ba. In mai kuɗi muke ji aka ce ya rasu, in ilimi ake ji Dr. Idris ya rasu, ga mulki kuma Buhari ya tafi. To kuma ka gane in ka tafi nan, duk abin da kake ƙoƙari ba bukan tara wannan ba za ka bar shi ba, ba za ka ba da sadaka ba, ba za ka ci ba, to wallahi za ka tafi ka bar shi. To shi aka ce tazawwad min ad-dunya fa innaka, shine an ce ka nemi guzuri, kai matafiyi ne.
Wani yake cewa fala budda li kulli safirin min zadi, ba makawa duk matafi kuma yana buƙatar guzuri. To haka Allah ya samu dace. Sai ya ce wa tantahi hadhihi hayatu, wannan rayuwar da muke ciki, wallahi tallahi za ta tike, za ta ƙare. Ƙarewar rayuwa, malamai suka ce iri biyu ce. Kana cikin rayuwa mai daɗi, kana walwala, kar ka ɗauka za ka mutu da dukiyar fa. Abin da yake ruɗan mu, eh, ya ce kar mu yadda wannan. Ya ce ya yi shi kafi duniyar gururun wa hasaratu, ya ce rayuwarka a duniya da kake nan ruɗi ne da hasara kawai. Na yi maka fi duniya, ya ce hatta neman da kake jin nan duk gaba ɗaya, wa ya ce wallahi kar ka ɗauka wai za ka mutu da shi. Ai duk mai hankali, mu rayu a garin nan da kawai da zaka gani, kaga da wanda yake da shi yana nan, kuna raye, baka mutu ba, bai mutu ba, abun ya kare ko bai faru ba. Wannan darasi ne ba. Sannan wanda ake renawa, ake wulakantawa, yanzu ya fi wancan din, ko ba ku taba gani ba? To duka wannan fa malai suka ce wannan abu wallahi tallahi darasi ne. San salama ke cewa inna duniya huwatun khadratun, ita duniya mai daɗi ce kuma kore ce ɗanya. Khadratun, malai suka ce a'a, tana nan danshi danshi ne. Amma annabi ya ce fattaqu duniya wattaqun nisa, ku kiyayi rayuwar duniya, kar kai abun da kake so a cikin ta, sannan ka kiyaye lamarin iyali. Yace inna Allaha mustalifakum fiha, Allah yana caccanja ku a duniya, fa yanzuru, saboda Allah yana so ya gani wani irin aiki zaka yi. To kaga wancan Allah ya bashi kuɗi, kana raye kana shan wahala, Allah ya ɗauke kuɗi, kai kuma sai Allah ya baka. Allah yana so ya ga kai kuma ya zaka yi, zaka irin taku tasa ko yaya? To ya kamata mu gane ita duniya wallahi tana da ƙarshe. Shine ƙarshen duniya suka ci kala biyu ne: ko ta ƙare ana ganin ka, ta ɓare da kai, sannan kuma akwai ƙarewa ta ƙarshe kan kenan, in ka mutu dai magana ya ƙare. Sai ce wa tatabaddalu al-ardu was samawati, za a musanya wannan kasai da wannan sammai gaba da za a musanya su. Wasu da yawa daga cikin mu ba mu san wannan ƙasar da muke zama a cikinta rubutu daga rubunonin Allah ne, su ma daidai suke da mala'iku masu rubuta ayyuka. Wallahi wata da sallama yake karanta wa sahabban sai ya gaya musu, ya karanta musu yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, yace a wannan ranar ƙasa za ta ba da labarinta. Bari mu ɗauko hadisi mu koka wannan aya. Idan aka nade wannan ƙasar, sai aka tambaye sallallahu alaihi wasallam, idan aka nade ƙasar nan ina za mu tsaya? Annabi ce akan sirari. Eh, idan aka nade ta akan sirari, nan za a tsaya. Shi kuma shine gada tsakanin wuta da aljanna. Kafuwan sirari kuma ba wanda ya san irin kafuwanta sai Allah da manzonsa. Sannan abu na biyu, idan aka nade wannan ƙasar, za a kawo wata sabuwa wanda ba a taba komai ba hisabi a kanta, saboda ita wannan ƙasar za ta bada shaida fa. Wallahi malam, ko sanda kai da daddare ka je kai sata, ko zina kai, ko gulma ka je da daddare, wallahi ƙasar sai ta bada labari. Shi yasa sai shi ya gaya musu ranar ɗin nan, yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, a wannan ranar kasa za ta bada labarin ta wannan ƙasar. Manzo ke cewa atadaruna ma akhbar, kun san me labarin kasa? Suka ce a. Annabi ce bi an tashhada ala kulli abdin aw amati bima amila ala zariha, ita ƙasar za ta bada shaida ne akan duk wani abun da bawa ko kuyanga ya aikata a doronta. To kar ka ɗauka wai ka samu guri zaka je ka ɓuya, ko ka yi sata, ko ka yi zina da yar mutane, ko ka je ka yi wani abu. Wallahi kasan nan ta wannan sai ta bada shaida. Da Allah ya ce a yau nahtimu ala afwahi wa tukallimuna aydihim, a wannan ranar Allah ya ce za mu rufe bakin su, hannu da kafa su za su yi magana. Don an san dan adam ko gaban Allah sai ya yi rigima, wallahi ko gaban Allah inda zaka ga dan adam sai hankali. Allah da ya yi shi ba ya san ɗabi'arsa. Mutum ƙarshe da zai shiga aljanna fa, yadda annabi ya nuna mana fa, idan aka kawo shi kusa da aljanna inda zai shiga, idan ya tsaya zai ce wa Allah in dan shiga nan ne gaba kaɗan, wai wai zai wa Allah wayo. Allah zai ce bismillah, kaɗan shiga. In ya shiga ya gani ya gani, to me zai hana in zauna cikin ta? Dan adam kenan fa. To shi yasa Allah ya ce to bakin sai a rufe shi, za a rufe bakin, kafa ne kawai da hannu zai magana. In kai sata, kafan hannu zai ce lallai na yi, in da biro ma zai ce da biro na yi wannan sata. Duk inda kafan kai dai kuma sai ta bada labari. Shine kenan yawma idin tuhaddisu akhbaraha. Malamai suka ce, ina gan ban manta ba, an ce mutum 70 suka mutu akan wannan aya, akan wannan guri, ban manta ba. Karanta yana maimaitawa ya tsorata, ya ce yanzu duk abin da nake yi a sai ƙasar nan ta lala ne a kaina. Amma ka gani ba mu sani ba, mutum ya je sharholiyar Abin da ba suka riska daga mutanen farko. In baka ji kunya ba, annabi maganar ƙarshe ba baka ji kunya ba, to kai duk abin da kake so. Sai ce tazulul jibal, duwatsu da muke gani duka za su guce gaba ɗaya. Wasu ya fi jibali tsakanin saraba ka Allah ya ce ita ƙasar, ita duwatsu, ita ma za a yi daga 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 su gaba ɗaya, sai su zama ta kaman kawalwalniya gaba ɗaya. Wal nujumu, haka nan kuma da wa'annan taurarin da muke gani gaba ɗaya, akwai ranar da za a zo babu su. Su ma taurari da amfanin su bayan sun ƙawata sama. Wala ka zayyana sama a duniya bi masabiha, Allah ya ce mun ƙawata sama da fitilu, shine wannan. Sannan ya ce wa rujuman lishayatin, sannan kuma muka saka wannan abun da kuke gani taurari abun jifa daga shaidanu. Da idan taurari ya faɗi a ce eh wani sarki ya mutu ko, wallahi ba faɗuwa take ba. Kowai tauraro da ya fi duniyar nan girma, kowane ɗaya ya fi duniya girma. Kaɗan ne take fitowa ta faɗo akan aljanu da suke za su sati maganan Allah, maganan mala'iku, su yi ƙarya da shi. Sannan sai ce wal biharu, akwai ran da zai zo wannan kogunan babu. Kogunan Allah ya saboda amfanin mutane ne, a ɗauko kayan abinci daga China a kawo muku daga cikin koguna duka ba akwai ran da babu su. Allah ya ce wa fihi, a wannan lokacin, a wannan yayin wannan lokacin, yahyan nasu badal mauti, a wannan lokacin mutane za su rayu bayan mutuwa, bayan an naɗe wannan sammai, an naɗe wannan ƙasai, to sai a kawo sabuwar dal wanda ba taɓa sabo a kanta ba. Ita ba da za ta ba da hisabi, ɗayan ƙasan da ka taka za ta ba da shaida, sama zai ba da shaida a kanka. Kyamara ce ta tsofa da daddare ka je akwai duhu duhu tun da rana kana ana kallon ka, to da daddare ka je kyamaran ta ɗauko. To shi yasa malamai suka ce babu wani kunyan da ya kiran tashin kiyama. Kai suka ce ko wata baƙin ciki da wani ɗan adam zai shiga gara masa wuta. Ka san yanzu idan kai laifi in a gida ne ko a angonku, iya angonku kawai aka sani, amma kusa na kiyama yau madubla sara'irun nan suka ce idan laifin ka ya kai laifi, za a ɗago ka da sama a ce wane jikan wane ɗan wane ga abun da ya yi tun lokaci annabi Adam ana kallon ka har zuwa ƙarshen duniya. Suka ce wannan kunyan zafin zai sama ya fashe, gara masa wuta. To kaga saboda me? Saboda abubuwan da ba su hasko ga abun da kake yi. To zaka don Allah mu canja abun da muke yi. Allah ya kawo mu rayuwar duniya wala don jarabawa, don duniya don jarabawa ne. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, shine fa kenan wa zai fi aiki mai kyau, ƙarshen sai a saka mana. To a nan za a rayu bayan mutuwa, sabon ƙasa da za a kawo bayan an yi wannan ne. Saboda mai ce? Saboda limuzadati kulli insan ala amali, saboda za a saka kowane mutum akan aikinsa. Duk abin da kai ba za a cuce ka ba, yadda kai haka za a biya ka. Yadda ka san aikin gwamnati, in wata yayi kana tsammanin alert, to akwai babban alert a can. Duk abin da kai na Allah kamar ya wuce, ya wuce nan. To don haka ya kamata mu mai da hankali kan duniya ta ruɗe mu, saboda mu ko muna son abu mai daɗi, wasu abubuwa mu je mu wani abu da ba shi ba, wallahi za mu mutu. Kuma gaskiya ce, mafarki kawai da kake ya ishe ka, ya ishe ka rayuwa, ya ishe ka ka tabbatar lahira gaskiya ne. To wa iskanihi aljanna aw an-nar, ko a zaunar da shi aljanna ko kuma wuta, tsakanin biyu ɗaya ne. To shine fa gidaje na ƙarshe kenan, ko aljanna ko kuma wuta. To dai Allah ya ba mu aljanna, ya tsere mu daga sharrin wuta. Shi ne Ubangiji yake cewa, qala Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna yawmal fasli kana miqatan. Ubangiji ya ce ranar raba tsakanin gaskiya da ƙarya an mata lokaci, lokuta guda biyu. Lokaci na farko shi da lokacin mutuwarka, kaga raba tsakanin gaskiya da ƙarya kenan. Lokaci na biyu shi lokacin da za a sakan kawo kowa da abun da yayi. To wannan Allah yana mana gargaɗi fa, ku gane wannan ranan tana zuwa, kuma wannan ranan ba abun da take buƙatar ba aikin ka ba. Wai kai dan dangi ne, kai dan minista ko kai dan gwamna, eh kowa ne ya san ka, babu. Aikin kan nan shine ministan ka, aikin kan nan shine gatan ka. To ka gane wannan rana yana zuwa. Shine inna yawmal fasli kana miqatan, bai gushe ba. In gidan Abba sai ce kana fi'lu naqis ne, fil madi naqis. To zaka kana ya ce bai gushe ba, miqatan an sa masa lokaci yana zuwa, ba za a gusar da shi ba. To wani lokaci kana tana iya canza fasara. Eh, kana Allah, ba za ka ce Allah ya kasance ba, fasara da ake so Allah bai gushe ba. Don Yahudawa sun samu daga ba suka ce kuna cewa Allah ya kasance, da kan babu. Allah ya ce a'a, Allah a larabci a harshen duka ana kira mazala ne, a sai akwai kana take zuwa mazala. To haka kana miqatan bai gushe ba, an sa masa lokaci.
Bai kasance ba, bai gushe ba, an sa masa lokaci na zuwa nan. Sannan ce to yawma yunfakhu fi suri. Abu na biyu, ranan da za a hura a cikin kafo, ran da za a tada mutane kenan. Don bayan an yi kowa ya mutu, sai an shekara 40, Allah na cewa yau mulki na waye ne? Eh, mulki na waye ne yau? Sai kai kwana shekara 40. Mashin zama da suka ce wanda suka mutu ƙarshe kafin a yi kiyama sai shekara 40 a ƙasa. A sai wanda ya tafi yanzu ga akwai aiki, ka tafi yanzu aiki ba kyau. Don Allah jama'a mu ji tsoron Allah. Wallahi ko ga abin da muke ganin nan, kada ka mu yi sauri. To shine wani ke cewa wa kaifa takhafu faqra wallahu raziqu. Yace yaya kake jin tsoron talauci har sai ka shiga bokaye, alhali Allah yake bada arziki? Cewa kar yanzu ku tsayar wal huta fil bihari, Allah shi yake azurta tsuntsaye da wasu abubuwa wanda suke cikin ruwa. Yace me kake gaggawa? Kace kar kai gaggawa, mai zuwa ne. To haka Allah ya ce akwai ranar da za a hura a cikin kafo hurawa ta biyu. Yace fatatuna afwajan, za ku zo jama'a jama'a. Ya mana kullu unasin bi imamin kenan ba. Wannan shine ba kun san ma'ana afwajan, za ku zo ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a. Misali inda za a yi a gane, ba akwai team ɗin yan bol ba, wannan Manchester, wannan kaza ko ai team ne ko? To kiyama da team team za a zo gaban Allah. Duk irin sabo da kuke yi sai haɗa ku layi ɗaya. Yan wasan kwaikwayo a haɗa su waje ɗaya, in tafsiri kuke haɗa ku waje ɗaya, in hadisi, duk abun da ka sani akwai shugaban ku, za a haɗa ku waje. Haka haka za ku zo gaban Allah saboda a samu saurin hisabi. To don Allah mu ji tsoron Allah, mu zama daga cikin mutane na gari. Shine Allah ya ce akwai ran da za mu kira duk mutane, kowane mutane da shugabansu, kowane mutane, duk wani irin ibada kai, duk wani iskanci da kake yi, akwai ogan ka can lahira, haka za a haɗa ku. To shakka babu buƙatar mutum ya raina sako, sannan kar ka raina kuma ibadan da kake yi. To ya ce Allah ce za ku zo afwajan, tawaga tawaga, jama'a jama'a, team team za ku zo gaban Allah saboda a samu sauƙin hisabin ne. Yadda ka san screen ake a zo a tara kwana ganin CV ko in ɓangaren public health daban kuke, in ɓangaren education, kaga ba haka ake ɗauka aiki ba. To wannan fa kwata lahira ne, haka za ku zo team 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 gaba ɗaya. To Allah da mu zo wajen team ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Yace wa futihatis sama'u, a wannan lokacin Allah ya ce za a farke sama, za a buɗe ta. Fakanan ba za ta gushe ba abwaban, kofofi kofofi. Kuka saboda me? Tafsirai suka ce saboda linuzulil mala'ika, saboda saukan mala'iku masu hisabi. Farke ta za a yi gaba ɗaya, suna sauka kawai tim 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 kenan suke sauka. Su ɓangare daban-daban daban guda 19, sannan kowane ɓangare za su ɗauki ɓangare guda 19 ne. To don haka shine ya ce za a buɗe wannan ƙofar saboda saukan mala'iku ne. Hasan haka kasan za ta buɗe, saman zai buɗe. To haka shi yasa aka ce idan ana ruwan sama, lokaci ana buɗe ƙofofin sama. Duk matsala ka gaya wa Allah, annabi ce ana amsan addu'a sanda ake ruwan sama, don kofan a buɗe take, in kai addu'an dare take zuwa, ba mistake. To don haka shi yasa in ana ruwan sama, duk damuwan da ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah ka gani, inda ka dage Allah zai iya biya maka buƙata. Sai ce wa suyiratil jibal fa kanat saraba. Lokacin an gusar da duwatsu, an narkar da su, sun zama saraban, kaman kawalwalniya. Kun san kawalwalniya ya fi laushi. Ina idan ka kama hanyar kwalta da rana sai ka kamar ruwa a gaba ko in ka ba babu ruwan, to haka duwatsu za su zama fa saraban. Da Fulatanci muna kiransa meremeke. Ke da Fulatanci karatu zai fi jin daɗi, ina fata na fahimta. Haka muke kiransa meremeke. To don haka shi ne ke nasa kawalwalniya, haka zai zama cas gaba ɗaya gudun da ake gani. To sai Allah ya ce to inna jahannama kanat mirsada. Sannan kuma shi wutan jahannama bata gushe ba, mirsadan madakata ne, makafa ne, fursina ne gawa. Allah ce liddagina ma'aban, haka zaka ɗauko makoma ne, amma liddagina ga masu ɗaga, masu girman kai. Eh, na gani da a ɗagawa shi asali ɗagina wanda ne mutum shi ya dogara ne akan sabon da yake yi. A gaya masa Allah ba ruwansa, ka gaya masa annabi ba ruwansa, irin ma cewa yanzu ba da ƙarya ba ba a ci, za ka gane ranar na zuwa ai. To shi ne ɗagina kenan.
Ina fata ana fahimta ko? To don haka ita wutan jahannama ba a yi ta ba sai don mutanen banza kawai. Asalin a gina mutanen banza ne kawai, musamman dalilin sai aka yi wannan din kenan. To fa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anha allati fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man daga, aya ta baya, wa amma man daga, amma duk wanda kuma daga yayi girman kai, yayi fajirci, sannan wa athar hayatar duniya, sannan kuma shi rayuwar duniya shine kai burinsa. To Allah ya fa innal jahima hiyal ma'wa, ita wutan jahim ita ce matattaransa. Don kun san wuta ma kashi kashi ya kai kusan kashi bakwai ba, sannan kowane wuta da abun da yake da jikin bil'adama. Jahannama ita ce oga, eh, ita ce oga. Wutar jahim garwashi ne, garwashi ne. Ina yadda ake gasa banda, to akwai wasu laifi su gasa su zai daga yadda ake gasa banda. Sa'ir suka ce ita ba abun da take ci in ba nama ba, nama take ci, nama take ci. Hudama ba abun da take ci in ba zuciya ba. To kowane wuta in aka jefa mutum a jahannama, to akwai wannan ƙananan wutan da su wani ƙashi ne yake nema. Eh, ƙashi kawai, ƙashin ka da zai ci, wani kuma zuciya, wani kuma nama, haka yake. Kuma duk cikin wutan suke ba. To shi yasa ita jahannaman da kanta in gari ya waye, akwai wani wutan da ke cikin ta sai ta nemi tsare wannan wutan su 70. Shine wailun. Duk inda kaga wailun, an ce jahannaman da kansa ita ce uwa fa, amma tana neman tsarin wannan kuri su 70 gari ya waye saboda zafin ta. Sannan kuma mutane za a sa wannan gurin fa, fawailul lil musallina, fawailul lil mukazzibina, kaga duka suna da wannan kenan. To wailun din suka ce kala daban-daban, kala 70 ne su ma. In ƙarya, kaga ƙarya ma suna ya tara ai, ko ba suna ba ne? Wani babban ƙarya, wani ƙaramin ƙarya yake. To duk haka akwai wannan wani daidai gurgurdun nasu a ciki. To haka nan ɓangare masu sallah, ma salakakum fi saqara qala lahum min musallin. Akwai wutan sakara, sakara ita take cin kasusuwa, ita wutan masu sallah ne. A tambaye su, me yasa kuna cikin wutan sakara? Sai ba ma cikin masu sallah. Suka ce a'a, ba ta sallah ne akan lokaci, saboda wanda baya sallah ba a maganar sa, ba a maganar kama. Amma wanda baya sallah akan lokaci, ko wanda yake yana sallah bai san abin da yake yi ba, to tankar bai yi sallah ba ne. Duk da kace sai tambaye ka, me yasa ka zo wannan wutar? Saboda bana kaza. A ce to don haka Allah ya tsare mu. To don haka wannan liddagina ne, wato ma'abar makomar din, wato ga fajirin mutanen banza. Allah ya ce labisina fiha ahqaban, za su zauna a cikin sa ahqaban, tsawon zamani. Ahqab, maluman tafsirai suka ce in aka ce maka ahqab, shekara 1000 bayan shekara 1000 ne, tsawon zamani, sai Allah ya san iyan zaman da za su a ciki. To zaman da suke a wannan gurin, Allah ya ce la yazuquna fiha bardan wala sharaban. Dan Abbas ya ce la yazuquna fiha bardan, ba sa samun sanyi, a'a, ba sa samun abinci, shine bardan nan. Wala sharaban, wala ɗin nan ka ce balle ma ruwan sha. Eh, wala ba ta korewa nan, a'a, wala istigra take anan. Wala sharaban, balle ma a baka abin sha, ba abinci balle abun sha. Sai ce illa hamiman, sai tafasasshen ruwa. Hamim, suka ce hamim ɗiwa ne na mazinata, yana daga cikin kuzuzzubi na wutan jahannama, shi za a tara musu. Wanga sakan kuma shi kuma surkamaki da surkamaki shine jini jini wanda yake haɗe da diwa, shine surkamaki. Shi kuma na mutanen ne, shine kadai. To shine la yazuquna fiha bardan, ba za taɓa samun wani abinci mai sanyi ko ba za taɓa samun wani sanyi mai daɗi balle abun sha. Amma tafsirai bardan saboda da abinci ne. A Daudu Zahiri, la yazuquna fiha bardan, ba za taɓa samun sanyi ini bardan wa salaman Annabi Ibrahim, ba za taɓa samun a ciki ba, balle ma a bashi ruwa. Wasu suka ce a bardan nan in kiya ce fa, tunda Allah ya ce bardan nan ba abun da yake kawo a sha ruwa sai abinci, babu da ke sa a sha ruwa sai kishirwa. To bardan shi yace ba za su taɓa samun wani abu a cikin ta ba mai zafi face ruwa. To haka Allah ya samu da duk da aka dai ba daɗi ka Allah ya kare mu. Yace wanga sagan shine surkamaki. To duka wannan hikiman da Allah yake gaya mana wannan fa, to kada mu bi hanyar liɗa gida ne fa. Wannan gargaɗi ne wallahi, kada mu bi wannan hanyar ne kawai, shine hikima. Allah ya ce jaza'an wifaqan, sakamako ne wifaqan wanda ya dace da irin aikin da suka yi. Aljaza'u min jinsi amal, irin abun da kai haka za a baka a can. To daga shine jaza'an, sakamako ne wifaqan wanda ya dace da irin aikin da kai a nan duniya, shi zaka samu a can.
Don za a nuna maka duk abu da kake sai a nuna maka. Allah ya ce innahum, cewa su wa'annan mutanen, kanu ba su gushe ba, la yarjuna hisaban, ba su tabbatar da akwai hisabi ba. Malamai tafsir suka ce yarju yana da fasara kusan guda biyu ko uku. Faman kana yarju liqa'a rabbih fa ma amala salihan. Suka ce a nan ba za ka fasara yarju da tsammani ba, kokoto kenan. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake jin tsoron haɗuwa da Allah, a nan ake nufi yarju yana zuwa tsoro. Duk mai jin tsoron haɗuwa da Allah ya aikata aiki na gari. In kana jin tsoron haɗuwa da Allah, ɗaya kenan. Wasu suka ce a'a, zai iya ɗaukan tsammani, shine faman kana yarju liqa rabbi, duk wanda yake son ya haɗu da Allah lami lafiya, ya aikata aiki na gari. In kana so ba, kaga nan yarju ya zo kan in kana so. Wanda ke da Allah lami lafiya, to ya aikata aiki na gari. To haka shine kenan a nan, innahum kanu la yarjuna hisaban, so ba su tabbatar da hisabi ko su din ba sa jin tsoron hisabi. Duk fasaran zai fita. Ha, kuma da wani zai ce sai mun je can din, ko babu su na ci sai mun je can. Wani yana magana, wani kuma baya magana. Ai ka san duk wanda yake hadama kuɗin jama'a, mai yayi hadama ba dare ba rana, ka san da shi bai tabbatar da hisabi ba. Ma'ana baya tsoro, mai baya tsoron hisabi. To duk wanda baya tsoron hisabi, ba abin da ba zai iya yi ba. To shi yasa kenan malam suka ce a sai yarju ba za ka bata fasara ɗaya ba, fasararsa guda uku ne. To don a nan ɗin nan, innahum kanu la yarjuna hisaban, su din ba sa jin tsoron hisabi. Saboda me? Wa kadau bi ayatina kizaban, sun karyatar da duk abin da suka ce ƙarya ne. Wanda ya ƙarya kuma yana tsoro ne? Ba tsoro. To shi yasa Ubangiji yake cewa kullama ulqiya fiha fawzu, duk sanda aka ɗauko wasu tawaga aka jefa su a wuta, za a tambaye su: alam ya'tikum nadhir, ba ta muku gargaɗi ba ne kam? Me za su bara? Wa qalu law kunna aw nasma'u ma kunna fi ashabi sa'ir. Da muna ji ko muna saurare irin sauraro mai kyau, da ba za mu zama a cikin yan wuta ba, ashabi sa'ir ba. Amma me suka ce ƙarshen? Kunna, muka ce ba abin da Allah ya sauka, ba mu yadda ba. To shine kenan, wa kadzabu bi ayatina kizzaban, suka ce babu. To shi yasa yanzu take nuna maka a nan ba ta ji tsoron hisabin ne. Ka duba ko irin ake gwamnati yanzu, ai wani sata ba a magana akan ta ai, saboda abun da yasa karara ne, ba tsoron hisabin ne, ko ba gaba ne? Ba tsoron hisabi ne. To don shi yasa kenan su an ba su sakamakon daidai abin da suke, saboda me? Ba tsoron hisabi suke ji ba, su duniya ta yi daɗi kawai. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa kullu shay'in, ya ce sai dai ba su sani ba, duk wani abun da suke yi din, duk abun da muke yi, Allah ya ce ahsayna, wallahi mun tanada shi, mun kiyaye shi. A ina? Allah ya ce kitaban, a rubuce, kitaban a rubuce. Sai Allah suka ce ma kutiba qarra, duk abun da aka rubuta zai tabbata, wa ma kufiza farra, amma in zaka kiyaye ka akai zai iya tafiya. To shi yasa komai document naka gwamnati a rubuce, ba a abu da baki. A ko appointment ka daga ma appointment mun baka da baki ya tabbata? A'a, sai da rubutu. To shine kenan Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban, duk wani abun da ka sani yana nan a rubuce a littafi, yana zaune. Ƙarshen za a ce musu fazuku, ɗan gaba zai fazuku, ba ɗanɗano ba ne, a'a, ku shiga kawai, don kiyama ta fi ƙarfin ɗanɗano. Ɗanɗano akwai a kiyama, amma saboda darasi ne, hadisin Muslim ban san yake cewa yuta yawmal qiyamati bi rajulin min ahli bi rajulin bi ana min ajli hali dunya fa min ahli nar. Wa zalika za a zo ran tashi kiyama da wanda yafi jin daɗi a duniya amma dan wuta ne. Nan ne ɗanɗano yake ba, ya ce farzaku fin nari sabgatan, haka za a masa ya wuta tsoma a fidda shi. To wannan shine ba, amma dan ba sai in ka ce maka zuƙu ba nan ba, a shiga kawai, ku shige ta gadan gadan, za ku shige ta. Sai tambaye shi fa hal marra bika na'imun ka, shin ka taba jin daɗi? Ce a bai taba jin daɗi ba. Shine illa kenan ba, in haɗama kai, in satan kai, in tsafi ne kaje kai, ko aljanin kogi ko ne ya kawo maka kuɗi kai, ko jinin mutane ka kashe kai kuɗi, akwai ƙarshe. In aka saka aka tsoma ka aka tambaye ka yaya, wallahi zai ce shi bai taɓa jin daɗi ba. Ina amfani? Ya ce bai taɓa jin daɗi ba. Annabi ta sai a zo da wani mutum wanda ya fi talauci da gare ke shi, amma ya haƙuri da addini.
Annabi shi ma za a tsoma shi aljanna, a fito da shi, a tambaye shi, sai shi bai taba jin wahala ba, bai taba shan wahala ba. An ce ƙarshe mala'iku zan ce masa, awa ne ba kai kake zuwa gona ba? Sai a nuna masa foto, ya ce wallahi ni din ne ba, ya manta daɗi, ya manta. To haka Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna. To don Allah mu yi aikin da Allah zai saka mana. To shine kenan tafsirai suka ce fazuku, ba maganan ɗanɗano, ku shige ta kawai. Falan nazida kuma, Allah ya ce ba abun da za mu daɗa muku a cikin ta illa azaba, sai dai azaba. To wannan shine ɗanɗano? Kaga ba ɗanɗano ba ne. Kullum ana gana maka ɗanɗano a to ku shige da ba abun da za mu ƙara muku sai dai azabar kaɗai. To daga duka wannan wallahi gargaɗi ne ga mai hankali, gargaɗi ne. To don haka muna gani mai lafiya na iya tafiya, mara lafiya na iya tafiya, ko abin da ba za ka shekara 1000 ba. To me ya amfani kai kafin malam tsufa kada in ya same ka, ka da aiki mu doka ga dukiyar, amma tsufa kaɗan ya saka a gaba ga dukiyar, me za ka iya yi? Mu doka baka ba duk lafiya ka, in rashin lafiya ta shigo dai aiki ya ɓaci. Eh, rashin lafiyar nan to shi yasa wani lokaci ba ma Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku kam kawunan ku da ba za ku wazantu ba ne. Malam, duk jiji da kan naka, malaria kawai in ta buge ka, ka zama abin tausayi. A dibe ka gaza gaza asibiti, duk girman kan naka sai ka gaba ɗaya kwanta. An ce duk wannan ishara ne fa, amma ina daga mutum ya tashi kuwa ba hankali, abun da mutum yake ba zai fasa yin sa ba. To haka Allah ya tsare mu. To so bangare yake cewa inna lil muttaqina mafazan. Shi Allah ne ya maka gargaɗi, to zai nuna maka hanyar aljanna kuma. Ba taba inda Allah zai maka gargaɗi ba zai nuna maka hanyar aljanna ba. Idan kuma da aljanna ya fara, to zai nuna maka fa akwai hanya ta banza kuma kar ka bi shi. To sai ce ta inna lil muttaqina, lalle ga wa'anda suka tsare dokokin Allah. Attaqwa, in ba ku manta mun yi karatu sa nan ko fasaransa daban-daban bila adadin. To yanzu inna lil muttaqina, lalle ga wa'anda suka tsare dokokin Allah, Allah ya ce mafazan, suna da wani babban rabo. In ka tsare kana da babban rabo. Na farko ya ce hada'iqa. Hada'iqa fasara na malamai tafsirai daban-daban, irin su Dabari, irin su Alusi, suka ce hada'iqa na shine aljanna ne kawai. Ma'ana dama aljanna gonaki da to za a baka hada'iqa, gonaki ne daban-daban daban-daban a cikin aljanna. Kun san shi yasa mutum yayi kuɗi a nan duniya wasu yayi gona, ko ba haka ba ne? In aka san kuɗin ka bar to kai gona, gonan masara, gonan kaga mutum ya tafi ya huta a can, yana kwaikwayon lahira ne. To don haka a lahira hada'ika Allah zai baka wato gonaki iri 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 wanda baka yi tsammani ba. Wa anaban, sannan kuma da gonan inabi. Inabi abu ne da za ta mai daraja, ina fata na fahimta. A nan duniya inabi ma magani ne, sai wata in so sai mu karatu akan inabi. Abun da yake yanzu drip da ake yi nan yanzu, drip ɗin nan, a ko asalin drip na inabi shine mai kyau, drip ɗinsa. Don inabi yanzu in baka da ruwa a jikinka, in ka sha yanzu na ruwan, in ka ce yanzu nan jinin jiki, abun nan ruwan jikinka zai dawo. Da shi suke amfani a madadin drip. Akwai ɗinsa, asalin drip ne ko ba wanda ya kai drip ɗin inabi. Amma sai dai a Najeriya ba za mu iya sayan sa ba, don mun fi son abubuwa masu arha arha, amma akwai shi, ana sa maka kasan lallai an sa maka drip. Allah ya samu dace. Sallah ce wa kawa'iba atraban. Bayan an baka wannan, Allah za a gunjake ka, za a baka wa kawa'iba, yan mata ne, atraba da suke daidai a sa'anni. Kawa'ib mata ne, atraban daidai a sa'anni. To shi yasa shi Qur'ani daji ne. Kai ka saba da sunan mace a ce maka mar'atu ko nisa'u ko? To shi yasa Qur'ani ta gagari sauran mutanen nan. Aka sauka da shi yare daban-daban daban 54 da yawan su ya kawo ulumul Qur'an nasa daban-daban, irin su jahannama, irin su kawa'iba, irin su atraf, irin su hura, duka ba larabci ba ne, yaruka na mutanen da wani yaren Suryan ne. Wa unzila Taurata bil Suryani, wa unzila Zabura, wa unzila Injila bil Ibrani, wa unzila Taurata bil Suryani, wa unzila Alqur'ana bil Arabi. Haka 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 ya wannan ya kawo cikin littafin sa, kowane abu da yaren da aka saukar. Shi Injila da Ibrananci aka saukar. Wa unzila Zabura bil Suryani, yaren Zabura da yaren Suryani aka rubuta. Sai ce wa unzila Alqur'anu bil Arabi, Qur'an kuma da Larabci aka saukar, kowanne haka aka saukar. To sai la Qur'an kuma da ya zo sai ya tattara duk wancan yaren, yana cikin Qur'ani gaba ɗaya, duka yana cikin Qur'ani. To don haka to shine kenan haka za a baka. Ruwayan hadisin da ya zo za a baka mata 4,000, akwai wannan hadisin.
Hadisi na Imamu Tabarani in ban manta ba, amma hadisi ingantacce mata 72 ne za a baka, yana cikin Muslim. Kowanne ta samu mata 70, da wanda kake a gida in huɗu ne, to sun zama 76 in za ku shiga aljanna gaba ɗaya. To don haka shine kenan. Sannan za a maida su daidai sa'annin su, shekara 13 zuwa 15 zuwa 18, mace ta gama rigimanta 18, to haka za a maida su. To duk Allah yana nuna maka kar ka biye wancan rayuwar, akwai abu da za a baka, abun da yanzu wanda yake cikin fazuku kam a kan da Allah ina zai gana ba ai ba shi ba ta magana mata yake ba ma. To idan ka kwantar da hankalinka da matan da mutum zai ɗauka ya je su je su ci su a wata laina, duka wannan banza ce. Ga wanda za a baka halal, baka da wani takura akai. To da haka to shine ya ce za a baka irin waɗannan matan guda 70. Kun san wato dan adam danja da duniya ne. Kun san a lahira sai an yi drama da shi akan mace a lahira ne. Bari ɗauko mana hadisi ba sai ke ce mana hatta ganin Allah madaukakin sarki, ba abun da yafi ganin Allah ran tashin kiyama. Amma saboda ganin Allah ba a son barin gurin. Kun san da Allah zai, an ce lokacin sai Allah zai siffanta musu mace. Ka duba mace fa yadda yake hana ka ibada a nan, za ga wani yana sallah mai tada wuce, kaga zai haka inda a waje ne ko. To gaban Allah ma sai an yi wannan abu. Ana gaban Allah fa, ana kallon Allah, tsabar yayi daɗi fa. Sai Allah ya gane lallai wanda ba za su koma inda suke ba, sai a siffanta musu mata, a ce duk wanda ya kama nasa wallahi sai a bar ganin Allah kuma. Ko an je kama mace. To bari ya kira sallah, Allah ya samu dace.
Allahu akbar.
Dama in namiji ne, to inda akan mace ne, to ko a gaban Allah an ce shi sai yayi wannan drama. To ka kuma ai kana kallon abin da yafi daɗi, amma aka nuna maka shikenan, haka ake mai da kowa gidansa. To don haka Allah ya samu dace. Lokacin duk wanda Allah yana nuna mana kada mu daga kan ko kada mu daga hankalinmu, duk abin da kake buƙata yana can. Eh, Allah ya ce a aljanna qudufuha daniya, abun ta zana aljanna yana kusa. Duk da duk abun da kake buƙata fa yana kusa, baya nisa, ba baya nisa. So ba ya ce wa kasan diharan, wa kasan akwai wata kof, kasan ɗin nan kof ne na zinari, diharan a cike da abun sha wanda baka taba ga irinsa ba. Don dihaq suka ce abu ne wanda sai Allah ya san irin daɗin da ke ciki wannan kofin. Idan kana karya nan ka sha giya ko ma kwakwalwarka, to wannan ba haka ba ne, ya shiga ciki ya hauro kai, to ba haka ba ne. To shine ka san nan za a baka da wata gidauniyar wata kofi ce a cike dihakan da wata ruwa mai daɗi ko giya, duk abin da mai daɗi kana kesa dihak ne. Larabawa da idan abu ya kai daɗi, ya kai daɗi, hankali zai bata a daɗin ma, to suna kiransa da dihak, dihaka. To don haka shine wannan shine tukuci abu da za a baka aljanna. Allah ya ce la yasma'una fiha, ba za ku taba ji a cikin ta lagwan wani yashashin magana ba. Ko wani zai maka ƙarya ba za ka taba ji ba. Sai malaka masu ke cewa aljanna fiha ma la ainun ra'at, aljanna akwai abun da ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, akwai abun da kunninka bai taba ji ba. Ka da sai kace ƙarshen wala khatar ala qalbi bashar, kai mutum bai taba tunaninsa ba ma. A wannan ka mai sauƙi ne, ka je Abuja bana, za ka ji abin da baka taba je Adamawa ba, ko ba ka ba ne? Sannan za ka ga abin da baka taba ga Adamawa ba. To shi ma Abujan batta, ka je maka ka gani, za ka ga abin da baka taba ga a Najeriya ba, ko ba ka ba ne? To haka rayuwa take. To don haka ita ma lahira haka take, annabi ya faɗa, kai abin da baka taba yin tunaninsa ba za ka gani. To don haka Allah ya samu dace. Allah ya ce wala kidzaban, a ta aljanna ba za yi wa juna ƙarya ba. Eh, ba za yi wa juna ƙarya ba aljanna, komai ta gaskiya ne kawai. Allah ce jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga malicinka. Sannan kuma a da'an abun bara wanda Allah ya baka hisaban daidai a lissafe. Ko bai abin da za a baka malam a lissafe yake, shine hisaban nan ɗin nan. Ma'ana Allah zai baka ɗin nan jaza'an min rabbika ada'an hisaban, sakamako ne wanda Allah ya baka hisaban da lissafi aka baka shi. Irin aikin da kai ina mutu haka Allah zai baka shi. Kamar ta sauran minti 2, amma bari mu gama ayan nan don mu samu daɗin tashi akan babin daidai, ko baka ba ne? Ko da yake ita ma ayar in muka ce za mu yi kamar da muka yi saura, to Allah zai ishe mu karatu. Amma ya kuma gani mu tsaya ko wata sati mu fasa ta.
Eh? Eh? A ƙara tashi mun yi karatu jar bugo. To shi kenan. Don ita ma da ita kanta bai za mu karatu a kanta, don za mu ji daɗin bayan sosai a kansa. To don haka ina ga abashi abashi. Eh, gaskiya. To Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannan akwai bayani, amma kada ku ɗauka.